الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, barakallahu fik wa jazakumullahu khairan. As'al Allah subhanahu wa ta'ala an yazidak min fadli. Abu na gaba shine zamu yi wa baƙinmu maraba da zuwa. A tare da mu muna da manya-manyan baƙi wadda ba zai yi duka mu kama sunan kowa ba saboda lokaci. Amma daga ciki muna da Alan Guro mai girma mai anguwa Babulama yana tare da mu. Sannan akwai Alhaji Na'am, muna tare da mai girma Alan Guro mai anguwa Babulama Alhaji Kacalla Dodo. Muna tare da Alhaji Muhammad Dodo shima. Muna tare da Malam Mala Alhaji Abubakar Kyari. Muna tare da Alhaji Ahmed Abacha Gubio. Muna tare da Malam Mala Anas da Malam Sani Isa da sauran manya-manyan baƙinmu. Muna musu maraba da zuwa wannan waje. Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kawo ku lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gida lafiya. A gurguje abu na gaba shine lecture da zamu karɓa daga bakin babban malaminmu wanda ba boyayye bane, sananne ne ga kowa a nan, mafiya yawancinmu mun san sa, shine Sheikh Adam Tayyib, wanda gashi nan muna tare shi anan zai gabatar mana da lecture biiznillah. Faltatafaddal mashkuran ya Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka Masjid Wasiya da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da yakon Allah muna yammacin Lahadi 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1443, da kuma shine yazo daidai 25 ga watan 7 miladiya ta 2022. A wannan farfajiyar masallaci mai albarka domin gabatar da lecture akan abin da ya shafi aikin ɗan sanda a musulunci. Wani abu da ya kamata musulmi ya sani shine, idan yanzu muka ga wayannan bayan Allah Da wannan kayan 'yan sandan. To sai wani ya tsammani wani abu da Turawa ne suka assasa shi. Amma asalin aikin ɗan sanda, mu gane, asalin aikin police, wanda shine abin da ya tara mu anan, ce wasu daga cikin yan murna da suka gama aiki, suka gama passing out a parade ɗinsu. Asalin aikin police, aikin ɗan sanda, aikin musulunci ne. Da yawa daga cikin ba mu san wannan ba. Aikin ɗan sanda, police, ina ƙara jaddadawa, musulunci ne ya assasa shi. A cikin littafin sharhin Sahih Bukhari na Al-Hafiz Al-Aini, Umdatul Qari, yake cewa abin da ake cewa ɗan sanda, police, yace shine wasu tawagar mutane wadda suke tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Wadda da asali ana da mayaƙa da yawa a tarihin musulunci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙe-yaƙe kusan 27 a rayuwarsa. An je Badar, an je Uhudu, an je Mawatata, an je Yarmouk, yaƙuna ga su nan barjak. To da asali ana tafiya yaƙi ne haka da kaya. Mutum zai tafi yaƙi da mayafinsa da zani ko da riga da wando. Sojojin musulunci haka suke tafiya yaƙe-yaƙe. Kuma duk aikace-aikace da ake yi galibi ana yin su ne da kaya haka a jiki. To sai aka samu wasu mutane wadda a bayan shuɗewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da bayan tafiyar mulkin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, lokacin da aka zo daular Umawiyya da daular Abbasiyya, to sai aka samu wasu mutane na musamman wadda su suka yi wa kan suke sa kaya, wanda wannan kayan nasu yana da wasu alamomi na doka a jikin kayan. Sannan kuma a da galibi suna amfani da tutoci, suna amfani da tuta. To sai ake ce musu ashurta. Ashurta shine police, saboda akwai alamomi da ke tare da su, kuma sannan suna yin ayyukan doka ne. Wannan shine asalin da aka samu aikin police a tarihin musulunci. Abdulgani Al-Maqdisi Abul Azam, mai littafin Mu'jamul Ghina, kaga wannan kamus ne na Larabci, kuma sannan malamin musulunci ne. Yace asalin aikin ɗan sanda, aikin police, yace wani abu ne wanda yana da tsohon tarihi a daular musulunci. Yana da tsohon tarihi a cikin musulunci. In ka koma baya cikin tarihi zaka tarar da asalinsa. Dan yace akwai rijalus shurta, akwai mutane da suke aikin ɗan sanda wanda aikinsu shine hifzul amn wan nizam. Suna tabbatar da doka da oda ne a cikin al'umma. Suna tabbatar da zaman lafiya, suna tabbatar da bin dokoki, suna tabbatar da bin tsare-tsare da hukuma ta ajiye. Yace wannan shi ake cewa rijalul shurta, shi ake cewa 'yan sanda a musulunci. Sannan yace muna da kanshi yake cewa muna da 'yan sanda kusan kala huɗu a musulunci. A tarihin musulunci an samu daban-daban kusan kala huɗu. Yace na farko akwai 'yan sanda wadda ake shi a shirqul qada'iyya ko al-qada'iyya, wadda mu yanzu a zamani muke ce musu judicial police. Shi wannan Abdulgani yake cewa aikinsu shine suna gabatar da mai laifi wanda yake kulle ga alƙali domin ya alƙali masa hukunci. Idan aka kama mutum yayi laifi, to shi wannan ɗan sandan ya ce shi zai kama wannan mai laifin. In ya kama shi, zai ajiye shi a wani waje na musamman kafin nan daga baya ya kai shi gaban alƙali. Alƙali zai yi bincike bisa abin da shi ɗan sanda ya faɗa mai da kuma shaidu da aka gabatar, daga nan alƙali sai masa hukunci. Shi Abdulgani yake cewa daga cikin ayyukan da shi wannan ɗan sanda yake, judicial police, shine ashudul quda'iyya, shine yana ba wa alƙali mai yanke hukunci hujjojin da yasa aka kama wannan mutumin. Wannan mutumin da aka kama shi, police ya kama shi, to zai wa alƙali bayani shi ɗan sandan cewa na an kama wannan ne saboda yayi laifi kaza, yayi laifi kaza, yayi laifi kaza, yayi laifi kaza. Sannan kuma yana da dama a doka ya zama ya ji ya kama mutum. Idan an tabbatar da mutum ne mai laifi, yana iya kama shi. Idan ya kama shi, a duba doka da ya dace, alƙali ya yanke masa. Sannan kuma yana da damar yawa mai laifi tambayoyi. Shi wannan ashirul quda'iyya, shi ɗan sanda, judicial police a musulunci, yana da dama yawa mai laifi tambaya. To me yasa kai kaza? Me kika zuwa ga aikata kaza?
Me yasa ka ci zarafi kaza? Me yasa kai kaza? Zai dinga masa tambayoyi har ya gano inda laifin ya taso, da suwa da suwa yake yin laifin, da me yasa yayi laifin, da kuma abin da zai rubuta ya gabatar wa alƙali. Amma shi wannan mutumin ba wannan shi police ɗin, ɗan sandan baya yanke hukunci. Yana ɗaukan doka ne, yana ɗaukan hukunci, yana ɗaukan mai laifi ne kai shi gaban alƙali, alƙali yake masa hukunci. Abdulgani a cikin littafinsa Mujamul Ghina ya sake cewa akwai Ashiratul Adab. Ashiratul Adab shine ɗan sanda da ke ladabtar da al'umma, da ke ladabtar da mai laifi. Shine yanzu ake ce mishi morality police, wadda galibi yanzu rubuce-rubucen da aka yi shine yake rikidewa ya koma Hizba, wadda muna ganin a Kano akwai Hizba, a nan ma akwai Hizba, a ina akwai Hizba. Wannan su suke rikidewa morality police a Ashiratul Adab, su suke rikidewa su koma Hizba. Amma asalin su ma suna cikin aikin 'yan sanda ne. Daga baya ake ware su su zamanto masu aiki su masu bil adab. Abdulgani yake cewa aiki shine kula da ladubba wajen tabbatar da abin da shari'a musulunci ta tsara. Dan su galibi suna aiki ne ƙarƙashin garuruwan da suke aiki da dokar musulunci. Duk garuruwa da suke aiki da shari'ar musulunci a wancan lokacin, to su wayannan 'yan sandan galibi hukumar musulunci da ke samar da su. Kai da muka sani yanzu Hizba ma hukumar musulunci ta samar da su. Sannan an fara assasa su a garuruwan da suke aiki da dokar musulunci ne tun a 1970. Wato mutane wadda da daɗaɗɗu ne, morality police ɗin suna da daɗewar tarihi. An assasa a 1970 a garuruwan da ke aiki da dokar musulunci. Sannan kuma aikin da suke galibi shine aiki ne a cikin al'umma. Galibi suna aiki ne tare da a cikin al'umma, a cikin mutane suke rayuwa. Su dinga kula da masu yin laifuffuka, laifukan da suka ci karo da shari'ar musulunci, laifukan da suka ci karo da tsare-tsaren musulunci. Na daga cikin aikin su shine, kamar yadda muka sani a Hizba a yanzu, suna hana shaye-shayen giya. Duk inda aka ji akwai gidan giya, ko wajen da ake taruwa ake shan giya, ko inda ake taruwa ake shaye-shaye, to aikin su shine su tabbatar da an hana wannan shan giyar. Kamar da galibi muke sanin aikin Hizba, suna tabbatar da doka da oda wajen hana shaye-shaye. Sannan kuma suna faɗa da duk inda aka cakuɗi maza da mata ake baɗala. A cikin littafin da Malam Abdulwahab Kano ya rubuta, Mama Ahlus Sunna, a cikin littafin sa Hizba, yayi magana doguwa kan aikace-aikace da tsare-tsaren Hizba a musulunci wajen hana shaye-shaye da kuma hana cakuɗa maza da mata a waje ɗaya. Musulunci bai yadda a ce maza da mata sun cakuɗa a waje ɗaya, namiji na taɓa mace, mace na taɓa namiji, ana rawa ko ana fati ko ana baɗala, to musulunci ya hana. Wayannan garuruwan musulunci suka samar da wasu tawagar 'yan ma'aikatan tsaro ƙarƙashin jagorancin wadda ake ba shi kula da su, za su dinga kula da wayanda suke haɗuwa maza da mata a waje suna aikin baɗala. To wayannan polisawan a shi morality police suna bi ne su kamo su dan a kai su zuwa ga doka da oda. To sannan kuma na daga cikin aikin su shine hana wajen kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ba sa bari din da suka ga ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana baɗala, sukan hana ƙwarai da gaske, aikin Shuratul Adab. To sannan kuma suna hana shiga mara kyau. Duk lokacin da suka ga mace ta yi shiga mara kyau, to za su ɗauki mataki zuwa ga abu akan abin da doka ta tsara. Sannan haka ne idan namiji ya shiga mara kyau, suna da dama su kai shi zuwa ga inda doka za ta masa aiki. Na daga cikin aikin su 'yan sanda da ake ce musu Ashiratul Adab shine suna hana dukkan wani taro abin da ya zo daga mutanen yammacin duniya, kamar su Valentine's Day, kamar su Mother's Day, kamar su Father's Day, duka wayannan Ashiratul Adab polisawa wadda ake morality police suna hanawa. To sannan kuma suna tabbatar da cewa mutanen da suke taruwa a waje ɗaya ba sa sallah, an tabbatar da suna sallah. Wannan na daga cikin aikin da shi Abdulgani ya tabbatar a cikin littafinsa game da Ashiratul Adab. To sannan akwai ɗan sanda na huɗu, shi kuma shine Shuratul Najida, ana ce mishi emergency police. A musulunci ana ce mishi Shuratul Najida, shine police da ke kawo agajin gaggawa, shine emergency police. Duk lokacin da wani abu ya faru na gaggawa, to zai kawo agaji. Inda aka samu hatsari, aka samu accident, ya za a yi aje a ceci rayuwa a wajen? Shi yasa kake ganin inda aka yi hatsari za a ga akwai ɗan sanda a wajen. Ya za a yi an yi karo tsakanin mota da mota, ko an yi faɗa tsakanin mutane biyu da makamai, ko an yi wani yamutsi, ko wata gobara ta faru, to wayannan su emergency police a Shuratul Najida, Abdulgani yake cewa za su kawo agajin gaggawa.
Su kawo taimako wajen don su ga yaya wanda yake dan sauran rayuwa ya za a yi saving life ɗinsa, ya zama ba a rasa rayuwarsa wajen sakaci na rashin bashi gaggawa da wuri ba. Sannan kuma suna duk lokacin da aka samu wani abu na rigima na so ya tashi da wuri a cikin al'umma, aka samu labari cewa ga nan wasu matasa da makamai, ga nan wasu ma a gefe da makamai, anguwa kaza da anguwa kaza suna so su haɗu su faɗa, wannan sun ɗauko makamai, wannan sun ɗauko makamai, to su wayannan Ashiratun Najda emergency police su za su zo su shiga tsakani su tabbatar da ba a samu asarar rayuka ko jiwa juna rauni ba. To sannan kuma na daga cikin aikin su shine bincike wajen me yake kawo rigingimu a cikin al'umma. Anguwa kaza ko wani da wani suna yawan faɗa, an yi faɗa an fasa wani baki, an yi faɗa an yanka wani, an yi faɗa an yi kaza. Na daga cikin aikin Ashiratun Najida kina emergency police shine su yi bincike wajen gano me yake sabbaba fitina a cikin al'umma. Eh, wani da wani, anguwa kaza da anguwa kaza suna yawan faɗa, to me yake sabbaba wannan faɗan? Za su yi bi diddigin rigimar su gano me yake haɗa wannan yamutsin don a magance shi. Sannan idan aka samu haɗari, aka samu accident a waje tsakanin mota da mota ko babur ko wani abu haka dai, an samu yamutsi, an samu hatsari, to su suke zuwa da wuri su gane waye ya mutu, a gano ina ne ƴan uwan shi, da wace alama za a iya gane cewa wannan musulmi ne, wannan ba musulmi. Wanda malamai su yi rubuce-rubuce da yawa kan wannan, kamar misali Usaimin a cikin shan Diya Bulugul Maram ya yi magana doguwa kan wannan cewa idan mutum ya mutu, irin wayannan ma'aikatan idan suka zo ana iya ganewa da alamar sallah da ke fuskarsa, wani ana iya ganewa da fuskar ya tasken fuskar musulunci, wani ana iya ganewa da tufafin jikinsa, wani ana iya ganewa da a ina ne aka yi hatsarin, daga wani yanki ya taso. Misali a ce wannan garin gari ne a tsakiya, nan gabar garin kafirai ne, nan yamma garin musulmai ne. To sai aka samu haɗari ya faru tsakanin mota da mota, an yi karo, mace mace ya faru a cikin motar, amma an gagara gane wannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne. To su aikin wannan Ashiratun Najida, su emergency police, shine su tsaya su duba cewa akwai yana da alamar sallah, eh yana da alamar sallah, sai a ce wannan musulmi ne. Wani irin kaya ne a jikinsa? A'a, farangiya da wando ne, a shakwara da jamfa ne, a jallabiya ne. A al'adar wajen kuma musulmai ne ke sa shakwara da jamfa, su suke sa a farangiya, su suke sa jallabiya, da wannan kayan za a hukunta shi a ce to musulmi ne. Idan duk ya gagara an bincika ya za a gane musulmi ne, an rasa, ya za a gane ba musulmi ne, an rasa, mutumin ya fuskar shi ta yi dameji, ya yi kaca-kaca. Ya ce to idan a garin musulmai ya rasu, Uthaymin ya ce su wayannan polisawan su mai adalcin a kyauta mai cewa musulmi ne, a binne shi. Idan ya zanto musulmi ne, dama abin da yake buƙata shi a masa abubuwa da musulunci gindaya kamun a binne shi, na masa wanka, a mai sallah, sannan a je a binne shi. Idan musulmi ne, an masa abin da ya dace. Idan ba musulmi ba ne kuma, to wannan sallar da wannan wankan ba zai amfani da shi komai ba. Amma da a kuskure musulmi ne, ba a mar wanka ba, ba a mar sallah ba, a je a binne shi, to gwanda a take risk in cewa ba musulmi ba ne amma an mar wanka, an mar sallah, an ji an binne shi, dan ba za ta amfani da shi komai ba. Wa may yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Allah ya ce duk wanda bai riki musulunci a matsayin addini ba, duk abin da Allah ya ce ba za a karɓar masa ba, ballantana ma abin da wani kuma zai masa a gefe. To sannan kuma idan aka samu haɗari, Abdulgani ya ce su a Shiratul Najida, polisawa na emergency, suna duba waye casualties, ina aka samu masu injury wanda suka ji ciwo, wannan ya karye, wannan kan shi ya fashe, wannan zuciyar shi ta tsage, wannan cikin shi ya farke, to za su ba da agajin gaggawa wajen ya za a je a yi masa treatment don ya samu lafiya. To sannan Abdulgani ya sake cewa akwai police na biyar, shine Ashiratul Murur, abin da muke cewa traffic cop, shine traffic police, wannan masu sa jacket ɗin nan, masu sa yalar riga, masu ba da hanya. Su aikin su shine kula da tanzimin shawari, abubuwan da suke faruwa akan hanyoyi wajen ababen hawa da mutane da ke tafiya a kafafuwansu da abubuwan hawa ƙanana ƙanana da manya, ya za a tabbatar da ana bin doka da oda wajen road users masu amfani da tituna. Da haka su aikin shine suna ensuring safety, suna tabbatar da an samu bin doka da oda wajen aiki da tituna. Ga abin da doka ta tsara, a wannan gefen za a tafi daga gabar zuwa yamma, amma ta wancan gefen za a dawo daga yamma zuwa gabas. Mai mota mai tafiya da sauri zai koma ƙarshen lane, mai tafiya a hankali zai dawo wannan gefen. Idan za ka tafiya a kilomita kaza per hour, ga inda za ka je ka, ga gefen da za ka ba a titi. Su wannan ayyuka shine su tabbatar da ana samun kwanciyar hankali da salama akan tituna. Sannan kuma Ya ce suna aiki da wasu ma'aikatan tituna, ba wasu kaɗai suke aiki ba, kamar a yanzu a Nigeria Road suna aiki da Road Safety Marshal, suna aiki domin tabbatar da cewa abubuwan da suke gudana akan tituna suna da kyau. Akwai hadisi ƙwaya ɗaya rak da ya zo a cikin littafin musulunci wanda ya magana akan ɗan sanda. Galibi in ka duba littafin hadisi, galibi duk inda ka ji an kira sunan ɗan sanda a zamanin manzon Allah, to wannan hadisin ne yake yawo. Hadisin na cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 7155. Hadisin Anas dan Malik yake cewa anna Qais ibn Sa'ad, akwai sahabin manzon Allah mai suna Qais ibn Sa'ad, kana yakunu baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana zama a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bi manzilati sahibi shurta, yadda ka san police commandant. Wannan hadisin na cikin Sahih Bukhari, yana Kitabul Ahkam, yana kitab da yake magana akan hukunce hukunce, babin da yake magana akan yanda ake tabbatar da hukuncin zina da hukuncin kisa, yana cikin Sahih Bukhari. Da haka sai yake cewa to yana aikin shugaban yan sanda ne min al-amir, a wajen abin nan shugaba. Da haka yadda ka san shugaban yan sanda na tsayawa gaban alkali ko gaban shugaban musulunci, to haka wannan shi a Qais ibn Sa'ad yake a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Bukhari yake cewa annahu yunfadu umurahu sallallahu alaihi wasallam. Aiki shi wannan Qais ibn Sa'ad yana wanzar da duk doka da oda da manzo Allah ke bayarwa. Idan Annabi ya ce yanzu yanzu yana so a kula da waje kaza, yana so a yi aiki kaza, to shi wannan Qais ibn Sa'ad din wanda ya ɗauki kanshi kamar shugaban dan sanda zai je tabbatar da aikin da manzon Allah ya ce a yi, an tabbatar an yi shi. Sannan a cikin littafin Irshadus Sari na Al-Qastalani sharhin Sahih Bukhari yake cewa yana taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wajen tabbatar da doka da oda akan al'amuran da manzo Allah yake so a yi a cikin garin Madina. Shine yasa Anas dan Malik yake cewa yana zama kamar shugaban 'yan sanda ne a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma a zamanin manzo Allah babu dan sanda. Zamu ji lokacin da dan sanda ya fara. Akwai littafi Ibn Taymiyyah, Kitabud Durar, yake cewa Ibn Taymiyyah yake cewa addinin musulunci gaba ɗayansa addini da yake karantar da al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Shine aikin musulunci gaba ɗaya. Duk annabawa da suka zo aka samu suna umarni da kyakkyawa ne, suna hani daga mummuna. Wannan shine aikin annabawa duka. Salihan bayi shine aikin su, malamai shine aikin su. Addinin musuluncin gaba ɗaya ma aikin sa kenan, ya tabbatar da an bi an yi abu mai kyau, an ce ayi abu mai kyau, kuma an hana mummunan ayyuka. To Ibn Taymiyyah sai yake cewa akwai kowane mutum a cikin musulunci akwai aikin da aka sa masa. Akwai shugabanni, akwai ayyukan da aka sa musu. Na ƙasa akwai ayyukan da aka sa musu. Talaka akwai ayyukan da aka sa musu. Amma kowa aikinsa shine ba da umarni mai kyau, hana munanan ayyuka. Har ma yake cewa in dai mutum mumini to wannan aikin na kansa. Kamar da Allah ya faɗa a cikin Surat Tauba ayat 71, Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce muminai maza da muminai mata sashin su masoya sashi ne, sashin su majibinta lamarin sashi ne. Sai Allah ya ce ga aikin da suke yi, ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Aikin muminai maza da muminai mata shine umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Wannan duk wani mumini aikin nan na kan shi, duk wata mumina aikin nan na kanta. To Ibn Taymiyyah sai yake cewa in dai wannan shine abin da Allah ya daura dukkan mumini da dukkan mumina, kenan umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna fardu ain ne, yana zama wajibi dole a kanka, sai dai idan wani ya ɗaukan maka to kai akan ka sai kuma fardu kifaya, ko kuma aka samu baka cika sharuɗan da zaka iya kai al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar ba, kamar da shi Ibn Taymiyyah ya lissafa a cikin Majmu' Fatawarsa da kuma al-Fatawa al-Kubra. Malamai sun yi rubuce rubuce kan ka'idojin da ya kamata mutum ya bi kafin yayi al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. To da haka Ibn Taymiyyah sai yake cewa amma duk da haka kai a matsayinka na mumini, a matsayinka na musulmi, ba a sauke maka wannan ayi umarni da kyakkyawan ba matuƙar ka san kyakkyawa ne. Ba a sauke maka mummuna ba, hani daga mummuna ba matuƙar ka san mummuna ne, kamar da Allah ya faɗa cikin Surat Taghabun ayat 16, Allah ya ce fattaqullaha masaqatum, kowa ya kiyaye dokokin Allah gwargwadon abin da zai iya. Ni a matsayin almajiri zan yi abin da ya dace, kai a matsayinka na shugaba za ka yi abin da ya dace, wani a matsayin shi na bulama zai yi abin da ya dace, police a matsayin shi na ɗan sanda za ka yi abin da ya dace, gwamna a matsayin shi na gwamna zai yi abin da ya dace, mai anguwa zai yi abin da ya dace, kowa Allah ya ɗaura masa. Shi yasa manzo Allah yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga mummunan abu to ya canza da hannunsa. Falam yastati fa bi lisanihi, idan ba zai iya da hannu ba saboda shi ba hukuma ba ne, Shi ba mai mulki ba ne, shi ba ɗan sanda ba ne, manzo Allah ya to yi da bakinsa, malamai sai su yi da bakinsu, gama garin mutane su yi da bakinsu. Idan kai ba malami ba ne, kai ba shugaba ba ne, ba za ka iya da hannunka ba, ba za ka iya da bakinka ba, manzo Allah ya to ka kyamaci abin a zuciyarka. Wannan annabi ce wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Ya zama ka gagare da hannu, ka gagare da baki, sai dai ka kyamaci abin a zuciyarka. Manzo Allah ya ce wannan shine mafi rauni cikin imani. To da wannan Ibn Taymiya yake cewa idan muka duba addinin musulunci gaba ɗayansa, ya zo ne da tabbatar da abu mai kyau da kore kuma dukkan abu mara kyau. Da haka shi yasa ma aka sa shugabanni. Ibn Taymiya ya ce shi shugaba babba yana da mutane na musamman wanda aikin su shine su tabbatar da idan yaƙi babba ya taso za su je su yi. Sannan kuma yana da ashurɗa, yana da 'yan doka, yana da polisawa wanda suke aiki tare da shi shugaba wajen tabbatar da salama da nizam, a tabbatar da aminci, a tabbatar da bin doka da oda, a tabbatar da bin umarnin Allah, a tabbatar da rashin laifuffuka a cikin al'umma, a cikin gari, ba yaƙi da mutanen waje ba. Sannan ya sake wata magana cikin Al-Fatawa Al-Kubra, Ibn Taymiya ya sake cewa an masa tambaya game da akwai wata mata ce tana da gida, amma ba ta da aiki sai tara maza da mata a gida ɗaya, ana fasikanci. To sai zama an taɓa kama ta, an kulle ta, da aka kulle ta daga baya sai aka sake ta, amma bata daina wannan tara maza da mata a gida ɗayan ba, ana wannan fasikancin. Aka ce yanzu Ibn Taymiya ya yake gani, shin wannan matar yanzu a cire ta a gidanta ne ko kuma ya za a yi? Ibn Taymiya sai ya ce yanzu wannan al'amarin yana koma ila shurɗa, yana koma hannun polisawa ne. Ibn Taymiya ba kaga cikin Fatawal Kubra kenan malaman musulunci sun san akwai police kuma sun san da ayyukan da suke, ce yana kuma zuwa ga 'yan sanda ne. Su su duba me zai zama to maslaha. Idan 'yan sanda suka ga cewa cire ta a cikin tsakiyar mutane da ta dame su, suka kawo karanta shine mafi dacewa, to su cire ta. Idan kuma a za a ladabtar da ita, a ladabtar da ita, idan za a mata horo ne a mata horo. Har ma ya kawo wata ƙarina, ya ce lokacin da Sayyidina Umar yake mulki, akwai gidaje da aka samu na masu aure, matan aure ne a jere da mazajensu. To sai aka samu su gauraye a tsakanin gidan matan aure. Sai zama matan auren da masu auren ba sa jin daɗi a ce ga gidan mai aure, gidan mai aure, ga gidan gauro, ga gidan mai aure, ga gidan mai aure. Aka kala ni ba goro ba ne. Sayyidina Umar sai ya ga da yake masu auren sun damu, Sayyidina Umar sai ya sa aka cire wa'annan gaurayen a tsakanin masu aure. Sannan akwai kes da aka ƙara kawo Sayyidina Umar, masu aure ne suka tsakanin marasa aure suka zauna, nan ma Sayyidina Umar sai ya cire su a tsakanin su, ya ce ku koma inda marasa aure suke tare, ku bar masu aure su zauna wajen, san ba sa jin daɗin zama da ku. A sannan night patrol, polisawa mun sani suna night patrol, suna patrol ɗin dare, su fita da daddare wajen tabbatar da mutane sun shiga gida, barayi ba sa yawo, mutane masu sharri ba sa yawo, fasikai ba sa yawo, ƴan iska ba sa yawo. Da daddare kowa ya shiga gida don mutane su samu aminci, babu sata, babu wani tabara, babu wani abu mara kyau. Malamai suka ce farkon wanda ya fara night patrol shine Sayyidina Umar a mulkinsa. Yana yawo tsakar dare, layi layi, kwarro kwarro, lungu lungu yake bi dan ya ga suwaye suke yawo da daddare don yin laifi, kuma suwaye suke buƙatar agajin gaggawa. A nan ne ma Sayyidina Umar ya samu wata mata tana ƙoƙarin tana zagi sa, bar san shi ba ne. Ya shiga gidanta ya ce, bar Allah, me ya faru ke zagi Sayyidina Umar? Tace ka duba yaran nan nawa ba su da abinci, Sayyidina Umar bai kawo mana abinci ba, da haka ni tsakanin da Sayyidina Umar sai dai Allah ya saka mana, Allah ya tsine masa. Yace bar Allah, ki haƙuri ki shiru. Ya tafi da wuri ya je baitul mali, ya ɗauko gari a wuyansa, ya ɗauko galan ɗin mai a hannunsa, ya zo ya ce hura mun wuta. Matar ta hura masa wuta, ya zuba wannan garin a cikin tukunya, ya tuƙa musu tuwo, ya haɗa musu da mai, ya ce a tashi yaran, aka tashi yaran suka ci abinci. Ya ce gobe idan kin tashi ki jo fada, ki zo headquarters na musulunci, za a duba abincin da za a dinga baki duk wata. Ina mijinki? Tace mijinta ya rasu. Da haka za a dinga baki abincin da ya dace, ba a san da ke dan kina bayan gari. To kaga kenan night patrol, a dinga yawo da daddare wajen tabbatar da masu laifi ba sa yin laifi, masu buƙata an ba su ba agajin gaggawa. Malamai suka ce Sayyidina Umar shine wanda ya fara yin wannan a cikin musulunci. A sannan asali aikin police wannan da muke ganin shi da uniform, wannan aikin police da muke ganin sa da uniform da alamomi, da suna riƙe sanda da tag da waye a jikinsu, malamai suka ce an fara shi ne a daular Umayya. Daular Umayya suka fara yin wannan. Muawiya ibn Abi Sufyan shi ya fara tabbatar da A samu ma'aikata masu kaki, masu kaya a jikinsu, wanda za su dinga yin ayyuka don tabbatar da tsaro da tabbatar da tsare-tsare da bin abubuwan da suka dace a cikin society mutane, kada a samu lalacewa, kada a samu gurɓacewar tarbiyya, kada a samu masu laifuka su yawa. Wannan Muawiya ibn Abi Sufyan shi ya fara yin wannan. Sannan ya cire su daga ƙarƙashin alƙalai, da suna ƙarƙashin alƙalai ne ya cire su. A shekara ta 110 bayan hijiran Maki sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ibn Abi Sufyan ya tura Khalid ibn Abdullah zuwa garin Basra, sai ya haɗa masa wasu tawagan polisawa, ya ce wayannan a matsayinka na shugaba, a matsayinka na gwamna, a matsayinka na alƙali, a matsayinka na mai hukunci, wayannan mutanen su za su taya ka yin ayyukanka da za ka je kai a garin Basra. Ziyad ibn Abi yake cewa idan za a ɗauki mutum ɗan sanda, wanda ga cikin magabata ne, Ziyad ibn Abi ɗaya daga cikin magabata ne, ya ce duk mutumin da zama ɗan sanda akwai ƙa'idar da akwai wasu sharuɗa da sai ya cika. Abu na fari shine ana so ya zamanto mutum ne mai cikakkiyar nutsuwa. Ba a so a samu wani gafalalle, a samu wani soko, wani mutum wanda shi ma kanshi tukunna bai nutsu ma, ballantana a ce zai nutsar da mutane. Shi ma kanshi mai laifi ne, ballantana a ce zai hana masu laifi. Zai kama 'yan shaye-shaye, zai kama 'yan ƙwaya, zai kama mazinata, kuma shi ma yana shaye-shayen, kuma shi ma yana zinan, kuma shi ma ɗan ƙwayan ne. Ya ce to dukkan mutumin da ɗan doka ne, ɗan sanda ne a shurɗa, ya ce bai kamata ya zanto mutum ne wadda ba da nutsuwa ba, ba so a samu mutum mai gafala. Sannan ya ce ana so ya zanto mutum mai yawan, mai ɗan yawan shekaru haka. Bai kamata a sami yaro ƙarami mai shekara 20, 25 shine zo yana kama mutane wai sun yi laifi ba. Da babu bindigogi ai. Kaga mutanen da ba su da bindiga, ba su da kulake, ba su da duk abubuwan yanzu da sojoji ke polisa ke amfani da shi, da babu. Da ƙarfin tuwo mutum zai kama ka. Shi yasa ya ce ana so mutum ya zama ƙarƙarfa mai ɗan shekaru da yawa. Sannan ana so mutum ne mai kamewa, bai da yawace yawace, mutum ne ba mai maula ba, mutum ne ba mai kwaɗayi ba, saboda kada ya kama mai laifi, mai laifi ba shi cin hanci. Sannan ana so ya zanto mutum ne amintacce a cikin al'umma. Ibn Khaldun ya kawo wata magana cewa a lokacin daular Abbasiya, daular Umayya, garin Andalus sun ware har sun fara yin asijin ma. Daular Umayya, daular Abbasiya, inji Ibn Khaldun, ya ce sun ma fara yin abin nan police station inda ake ajiye mai laifi, station station. An fara yin prison prison inda za a dinga ajiye masu laifi. Wannan yasa yake ganin cewa aikin tsare masu laifi don kar su fita cikin mutane su ɓata mutane, kar su fita cikin al'umma su lalata al'umma, kada su gurɓata mutane, a ajiye su a waje ɗaya don kada wake ɗaya ɓata miya, ya ce daga cikin ayyukan musulunci. A sannan Dr. Mustapha Murad a cikin Fatawa Mustapha Murad shafi na 225 yake cewa shi yin prison wani abu da yake tsohon tarihi. In kuma kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Annabi Yusuf ya ce ya Allah, da zinan da wannan matar ke kira na zuwa gare shi, ya Allah, na fi so ma kan kurkuku abin a kulle ni. Da haka kenan prison yana da tsohon tarihi a musulunci. Amma Mustapha Murad yake cewa idan za a ajiye mutum a police station ko a gidan yari, ya ce shar ne a bashi abinci isasshe, a bashi ruwan sha isasshe, a bashi tufafi isasshe, kuma sannan kada a ajiye shi a waje mai matsi yadda zai wahala. Akwai hadisin da ya kawo yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3482, hadisin ma yana cikin Sahih Muslim daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mata ta azabtar da kuliya, Allah ya shiga da ita wuta. Manzo Allah ya ce abin da cewa kuliya shine ta kulle ta, sajanatha, Annabi ta kulle ta a kurkuku, sajanatha, ta kulle ta a kurkuku. Manzo Allah ya ce bata bata abinci ba, bata bata abin sha ba, bata bata ta je ta nemi dan irin abubuwa da ke yawo a ban ƙasa, hashashul ard, irin su beraye, irin su kadangaru, irin su ƙananan kwaye abubuwa ta ci ba, har yunwa ta kashe ta. To Mustafa Murad yake cewa idan har dabba za a kulle ta ta mutu, Allah ya sa mutum a wuta, ya kake ga idan mutum ka kulle baka bashi abinci ba, baka bashi ruwan sha ba, baka bashi abin da yake buƙata na kulawa ba, ka matse shi a waje mai matsatsi har ya mutu, ya ce shi ya fushanta ma Ubangiji ya saka masa. A sannan malamai suka ce ba a dukan mutumin da ake suspect ɗinsa. Alazim al-Abaya ta Aun Ma'bud, Shari Sunan Abi Dawud, juzi na 5 ya tabbatar da wannan. Yake cewa ba a dukan wanda ake tsammanin yayi laifi. Amma ya ce idan mutum yayi laifi sai aka ce kai ka saci wannan abin, ya ce ƙwarai na sata. Ka tabbatar? Na tabbatar. To ina yake? Sai ya ce ba zan faɗa ba. To a nan suka ce babu laifi a masa hukunci, hukuncin da ba zai halakar da shi ba wajen ya faɗi kayan mai kaya don a ɗauko a bashi.
A sannan kuma idan za a masa horo, kada ya zanto da halaka a cikinsa. A sannan malamai suka ce ba daidai ba ne idan yanzu ni ina da laifi, police ka kama ni, ko kuma ina da laifi, an tabbatar na yi laifi, amma sai na gudu. Da na gudu, to ba daidai ba ne a kama wani nawa. Yanzu malam a ce wana ne ko babana ne, to musulunci bai yadda a zo a kama malam wai akan dan an kama shi in dawo ba. Musulunci bai yadda wannan ba. Me yasa? Allah na cewa wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah ya ce laifin wani baya shafan wani. Ni na yi sata, ni ya kamata a kama, na gudu, a jira sai na dawo, ko ba hanyar da za a kama ni. Ni na yi fyaɗe misali, ban yi ba fa, akramakallah. Eh, wani yayi fyaɗe, to sai ya gudu, to bai kamata a ce an zo an kama babansa a azabtar da baban saboda wai in an riƙe baban yaron zai dawo ba. A wala taziru waziratun wizra ukura, laifin wani baya shafan wani. A ƙarshe malamai suka ce hadayar ummal gulul. Malamai suka ce kana ɗan sanda, kana police, a zo a dinga ɗaukan kyauta ana baka ba gaira babu dalili, cin hanci da rashawa ne. Idan mutum ya saba baka da kafin ka san zaka shiga ɗan sanda, ya saba ɗan tura ma kati, baka da target na zama ɗan sanda, ya baka 500, ya baka 1000, wannan da ka zama ɗan sanda ba laifi ba ne in ka karɓa. Amma kamun ka zama ɗan sanda baya baka, sai da ka zama ɗan sanda ya fara baka kyauta, cin hanci yake baka saboda wata ran yayi laifi kar ka hukunta shi. Ga malam ya zo, shi ma na san zai ƙara zuba wata wutar. Akramakallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Dama an gaya min zai zo. Da haka na san malam ma zai ƙara sa wuta ayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka san a bashi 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 mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان ودعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، manyan manyan 'yan uwa masu albarka na wannan anguwa mai albarka, musamman na wannan masallaci Masjidu Alwasitiyya da ke tsakiyar birnin Gomari, a tsakiyar birnin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A daidai wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Zulhijja, idan ban manta ba, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina mun samu shekara 1443 daidai, kuma wanda ya ƙara zuwa daidai da yammacin 24 ga watan 7 a lissafin Bature mai jan kunne, shekara ta 2022. Mun haɗu ne a wannan farfajiya mai albarka na wannan masallaci ba don komai ba sai don mu taya ɗan uwan murna da samun ƙaruwar aiki da Allah ya bashi, shine Shehu Alhaji Abacha Gubiyo. Muna roƙon Ubangiji Allah ka ji kan mahaifinsa da dukan mahaifinmu gabaki ɗaya, Allah ka sa suna gidan aljanna na Firdausi, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan dan uwa yayi hoɓɓasa, yayi abin da ake so maza su yi, abin da kuma musulunci yake nema, a samu zakakurai gwaraza, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin musulunci kullun yana son a samu samari, kamar da malam ya ɗauko wani bayani kuma sai ya sha kwana. Bayanin Anas. Anas shine chief protocol na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin babu zancen a ce wannan force ne ko military mai suna soja ko ɗan sanda ko custom ko immigrations ko haka dai, babu irin wannan. Sojoji ne, kowa sojan kansa ne, kowa yana ji da kansa.
Ko ta kaji ta kazo, ko ta ware ko ta waraye, kawai kowa a shirye yake. Ba wai sai an zo kana abu nan kana ka ga su dabbo sun zo sai dai yadda za a yi, a ba irin wannan ba ne. Kowa shi in shi kansa ne, kuma kowa adali ne, ba mutum mara gaskiya. Iyayenmu maza adalai ne, samarin adalai ne, dattijan adalai ne, matan adalai ne, zawarawan ma adalai ne, ƴan matan ma adalai ne, samarin ma adalai ne, masu kula da garin ma adalai ne, balamomin ma adalai ne. Zamanin da manzon Allah ya rayu shine fiyayyen zamani a duniya ya ku al'umma. Domin manzon Allah ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen zamanin da ni na rayu a cikin sa, ma'ana fiyayyen zamani a duniya inji manzon Allah, shine zamanin da ni na rayu a cikin sa inji manzon Allah. Sannan sai zamanin da yake bin zamani na, sai zamanin da yake bin bayan zamani na. Wannan shine fiyayyen zamani, gwallin in zamani kenan. To ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai waiwaye a dan tafiya. Manzon Allah da ya rayu da suwa ya rayu? Ya rayu ne tare da sahabbai. Sahabban nan su ne abokanan manzon Allah, su ne almajiran manzon Allah, su ne mamun manzon Allah, su ne abokanan zaman manzon Allah, su ne suke tare iqama a bayan manzon Allah, su ne manzon Allah in ya ce alhamdu zuwa wala dallin za su ce me? Amin. Manzon Allah da su yake zuwa yaƙi. In sun je yaƙi a yanke kafar wannan, a sare hannun wannan, a yanke kunnen wannan, kullun su a shirye suke. Shi sa Allah yake musu kirari a cikin suratul Ahzab, rijalun su mazaje ne, sadaqu ma ahadullah alaihi, waɗanda suka gaskata abin da Allah ya yi musu alƙawari a kansa. Alƙawarin nan shine Allah ya musu alƙawari a can cikin suratul Tauba. Allah ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Sai Allah ce wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzul azim. Gidan shida. Ina fata an fahimta. Allah ya yi ciniki da mu'minan duniya gabaki ɗaya, babu wani wane da wane da wane, kowa ya zama a shirye yake. Shi yasa lokacin da aka je service a Najeriya, ana zuwa wani abu mai suna service NYSC. Idan aka je za ka kabilu ne galibi suke hawa kan igiya, su ne suke participating, su suke parade, su suke tsalle, su suke komai. Mutanen mu kowa da ka masa magana sai ce ya gaji, sai ga mutum a gindin bishiya wani haka. Ya dai wallahi na karanta akantin na karanta ni kuma na gaji wallahi an biyan ta aiki me kake yi? Kana musulmi aikin me kake yi? Daga mace yar Bendel, mace Ibo ta hau kan igiyar da ya kai tsawon wannan wajen POP nan. Igiya tana kama, tana taka ɗaya ƙasa ɗaya a sama. Sanadin haka yasa muka ga ya kamata mu hau igiya lokacin da muka je service. Ba zai yi a ce mata su zo suna hawa igiya mu muna zaune haka ba. Bayan mun je muka samu direct appointment sojoji, Captain Maina, Allah saka mana da alkhairi. Ire-ire na suka ce mu tafi soja direct, NDA direct. Me ya kawo haka? Saboda duk lokacin da aka ce wannan musulmi ne, to ba a san ka da ragwanci, da kasala, da lalaci, da wash wash wayo wayo. Ganin haka yasa wannan dan uwa Shehu ya yanke shawara, ya ga ya zama wajibi ya je ya shiga aikin police, wanda muke kiransa dan sanda a yau. Dan sanda ba ƙaramin mutum ba ne. Wannan kayan da kuke sanye da shi ba ƙaramin kaya ba ne. Kai daban kake a cikin al'umma, wanda amanar ƙasa ce take hannunka. Allah ya baka amana na al'umma, iyayenka, iyalinka, ƴaƴanka, ƙannanka, ƙasarka, layinka, mai anguwarka, sarkinka, ciyaman ɗinka, kansilarka, gwamnanka, ref. Duk Allah ya baku wa'annan amanoni. Shi yasa da Allah ya bujuro da amana zuwa ga sama da ƙasa suka ce ba za su iya ba. A ƙarshen suratul Ahzab Allah ce inna ardana amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Allah ce wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bujuro da amana ga sama, tace ba zan iya ba ya Allah. Ƙasa ma ba za ta iya ba, duwatsu ma ba za su iya ba, kowa ya zame. A ƙarshe ɗan adam ne ya zo ya ɗauki amana. To yanzu wannan rantsuwan da kuka yi da parade da kuka yi a nan police ground, kun yi parade, kun yi rantsuwa, za ku yi ƙasa hidima, Za ku kare ƙasar ku ta Najeriya. Wannan muna fata Allah ya sa ya zama shine sanadin ɗaukakar ku har illa masha Allah. Allah ya sa wata ku ne za ku riƙe Najeriya gabaki ɗaya. Wata nan mu ji ku ku ne a bila, kuna rattaba hannu, kuna zartar da hukunce-hukunce. Ayi kaza akan sunna, ayi kaza akan musulunci. Alwasiɗiya yayi kaɗan, a zo a fara ɗashi. Masallatan nan sun yi kaza kaza, a zo samarin nan na Gomari a ɗebo mana guda 500 direct appointment. Wayannan soja direct appointment, custom direct appointment. Ba za ka je ka zauna ba ne kawai ka manta da kowa da kowa, saboda amanar da take hannunku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu rashi wal murtashiya. Allah ya la'anci mai ba da rashawa da wanda yake cin rashawa. Duk wanda ya kalli police da kayansa bai yi kama da mai cin rashawa ba, saboda shine abokanan jama'a, shine abokin jama'a mai hulɗa a cikin jama'a, wanda ya san matsalar mutanensa, shine alƙali a cikin al'umma. Shi kuma ana son ya zama mutumin kirki mai gaskiyar harce. Gaskiya ita ce abin da take dawamar da mutum a cikin aljanna. Manzon Allah ce gaskiya ina asiriqu babun min abwabil janna, ƙofa ce daga cikin ƙofofin gidan aljanna. Alkadhibu babun min abwabin nar, ƙarya kuma ƙofa ce daga cikin ƙofofin gidan wutar jahannama. To yanzu za mu so mu yi gaskiya muga cewa Allah ya ba mu gidan aljanna, ko za mu so mu yi ƙarya muga cewa Allah ya sa mu a gidan wuta? Wane za mu ɗauka? Idan gaskiya za mu ɗauka kuma shi muka zaɓa kuma shi muke so, ya ku ƴan uwa samari matasa masu albarka, Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku kasance daga cikin masu gaskiya. Mutum uku na zamanin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ashe wannan dan uwa muna roƙon Ubangiji Allah ya masa tagomashi da gidan aljanna, sannan Allah ya masa jagora akan wannan aiki da ya fara da shi da ƴan uwansa. Wayannan bayan Allah police ɗinsa da suke zaune a nan, muna muku addu'a na alkhairi, Allah ya karfafe ku, Allah ya mara muku baya, Allah ya kare zuciyarku daga barin dukkan wani abu mara kyau. Allah ya sa aikin nan ya zama muku jagora ne na sanadiyyar gidan aljanna da ku da mu gabaki ɗaya ya Ubangiji. Kuma ina jan hankalin sauran matasa zuwa ga shiga aikin soja a gaba, wasu kuma su je custom, wasu kuma su je police, kara gajiya. Wannan aikin muna neman ire-iren su a ƙasa da dama. Haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka rayu tare da manzon Allah. Yanzu ku duba Ibnu Atil, sahabi ne saurayi matashi, ya je yaƙi aka kakkare kafarsa, haka aka ɗauko shi ranga-ranga, sai aka kawo shi wajen kwanzaltan kwanzaltoci, shugaban shugabanni, annabin annabawa, shugaban duniya da lahira, farin jakada, angon Khadija, angon Aisha, angon Zainabani, angon Sauda, baban Alqasim, baban Fatimatu Zahra, baban Zainab, baban Ummu Kulsum, baban Ruqayya, baban Ibrahim al-Mu'azzam sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ja kafarsa kawai aka ji kararras, ya ce tashi ka koma wajen yaki. Ba jinya, bai san inda ciwon yake ba, babu zancen wani ɗauri, a'a ya riga ya warke, ya warke. Sayyidina Aliyu Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gadan, ya ce gobe in Allah ya so zan ba da tuta ga mutumin da Allah yake son sa, manzon Allah ma yake son shi. Sayyidina Umar ya ce tunda mamata ta haife ni a duniya ban taɓa yin buri ba sai a ranar. Da aka zo fada aka taru haka a fadar manzon Allah a masallacin sa nan Madinar manzon Allah. Wa taɓa zuwa masallacin manzon Allah? Wanda bai je ba Allah ya kai shi. Wanda bai je masallacin manzon Allah ba Allah ya kai shi. Allah kai ta mai da mu illa ma sha Allahu. Ka je ka zauna a cikin raula, rawdatun min riyadul janna. Manzon Allah ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadul janna. Tsakanin gidana da minbari na dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna. To a wannan farfajiya da aka zauna, sai na Umar da gari ya waye ya ce da na zo fada sai nake dan yin haka. Ko manzo Allah ya ce Umar ya kamara. Ya dan ƙara tsaye yake haka. Ko Umar ya kamara. Manzo Allah daga can sai ce aina Ali, ina Sayyidina Ali? Sai aka ce ya Rasulullahi ai yana fama da ciwon ido. Manzo Allah ce ku je ku zo da shi. Aka je aka zo da Sayyidina Ali, ido yayi tsanani baya iya budewa. Manzo Allah ya tofa addu'a a cikin idan Sayyidina Ali. Wakila malamai suka ce ya karanta fakashafna anka gida aka fa basarukal yawma hadid. Wasu malamai suka ce ya tofa fartar da basira na cikin sautin Yusuf. Tun daga nan da ya mutsuka idan ya ce ga tuta aqabu, ka je ka buɗe birnin Haibara. Tun daga nan bai ƙara ciwon ido ba.
Komin dare yana kallo da wannan idan. Karramallahu wajahu. Wannan me yake nuna maka? Sojoji kenan na addinin musulunci, wanda Allah ya yarda da su, suka yarda da Allah, babu shakka a cikin imanin su, babu cene na tuna a cikin musuluncin su. To haka ake so folu samu na yau ku zama masu tsoron Allah, masu ƙoƙari, kuma masu aiki da ilimi. Wannan kayan yanzu shi yake ba ku lasisin ku mutane ne daban a cikin wannan ƙasa, wanda gaban kowa za ku iya tsayuwa kuma a saurare ku. To yanzu da wannan kayan za ku nemi ilimi na addinin musulunci, da wannan kayan za ku je ku yi digiri, da wannan kayan za ku je ku yi masters, da wannan kayan za ku je ku yi PhD, da wannan kayan za ku zama reader, da wannan kayan za ku je ku zama prof insha Allah. Sai ga ƙasa ta yi kyau, ta gyaru ga baki ɗaya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ba wai mutum zai rinka baka bribe na yau da gobe kana karɓa ba. Me ya alaƙa ka da shi? Idan kun duba Tuhfatul Hukkam, shi ake so a samu alƙali mai ɗan gwabi haka, mai ɗan kauri, ɗan dogo, mai ɗan jiki haka. Wannan yanke maka hukunci ko kuma tsoro shi akan kwanan Borno holiday, in ka ce ranka daɗe, yawa, ba za ka ce ka ɗan raina shi, alƙalin nan bari za mu sha kwana, za mu haɗu ai. Amma ka gashi ɗan babba ne haka, irin kamar mana haka, ya kai ya gani? Zo nan, dole ka zo nan. Haka ake son mutum ya zama, police ma ya zama mara tsoro, ba wai tsoro na fuska ba, ka zama shaja'a, sadauki, shaja'un na cikin zuciya. Ya zama kana da ƙana'a, kana da dangana, kana da haƙuri, kana da gaskiya, kana da kunya, kana da amana, kana da tawazu. Yanzu in ba dan mun ganku a cikin kaki ba, in mun ganku a wani waje za mu ɗauka ba polisawa ba ne. Sai tsaban iya zama da jama'a. To shehu, ina jan hankalinka ka zama mutum adali na ƙwarai a cikin wannan anguwa ta Gomari. Nan ne cibiyarka, nan ne garinka, kuma nan ne garinku, nan ne ƙasarku. Duk wanda ya zo garin nan ya zama ɗan gari a gari kawai. Ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. To a wannan haɗuwar ne ake haɗa kai a samu ci gaba. Ina roƙon Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawan haɗin kai, Allah kuma ka sa albarka a cikin wannan aiki da aka fara, kuma Allah ka sa ya zama ƙarshen sa alkhairi ne ya Ubangiji. Sannan mahaifiyar wannan yaro da ƴan uwanta da dangi da suka taru, Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifi kuma Allah ka sa yana gidan aljanna. Ƴan uwansa da bafanni da wani duk Allah ka saka musu da alkhairi. Mu da muka taru a nan ba zan tsawaita ba, tan yau taruka sun yawa, kuma na yi alƙawarin zan zo wannan waje. Da na zo sai na dace da sai samu babban malami yana ta fesa bayani. Ni ma kawai sai na so na ɗan saurara a gefen ɗan ji, aka ce dole sai na ɗan ce wani abu. Kasancewa ta almajiri sai ke ga bai kamata a ce sai na ce wani abu ba. To amma ina roƙon Ubangiji ɗan abin da muka ji Allah ka sa alkhairi a ciki. Allah kuma ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Duk abin da muke na daidai Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Wanda muke da kuskure Allah ka yafe mana kusakuran mu, ka dawo da mu kan daidai. Wanda bai gane addinin musulunci ba Allah ka ganar da shi musulunci. Wanda ya gane musulunci Allah ka tabbatar da digadigan mu akan musulunci. Allah ka haɗa zakatan mu gabaki ɗaya akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata da abin da lafiya za ta ci. Ina roƙonka ya Allah ka cire hasada da ƙyashi da mugunta da girman kai da talauci a cikin rayuwar mu gabaki ɗaya. Tuzuran namu da samari Allah ka ba su abokan aure na kirki. Zawarawan mu da ƴan matan mu Allah ka ba su abokan aure na kirki. Malam da ya ce shi fa yana da mata, ina tsamman ƙari yake nema, to Allah ba shi ta gari. Mai ɗaya Allah ba shi yayi ta biyu, mai biyu Allah sa yayi ta uku, mai uku Allah sa yayi ta huɗu. Allah ka ba kowa ikon yin adalci. Wayannan bayan Allah da kuka gama training muna muku murna, Allah muku jagora. Allah ka ji kan iyayenmu da rahama, Allah ka sa su na gidan aljanna na Firdausi. Shugabanninmu Allah ka ba su ikon yin adalci, ka kare su daga sharrin shaidan, ka ba su mashawarta na kirki a kowane lokaci. Ina ga zan dakata a nan. Samarinmu da ƴan matanmu da dattijanmu duk Allah ka gyara halayenmu. Idan muka taru a wannan masallaci na Alwasidiyya, Allah ka tara mu a gidan aljanna na Firdausi, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Taqabbal du'ana ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.